Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a shirinmu na Gari Ya Waye. Kamar kullum, jirgin Arewa 24 ya sauka. Sai ku shiryo naku ina ku ku shiga don mu tashi daga wannan shiri zuwa wannan shiri. Jirgin Arewa 24 baya buƙatar tiket balle passport. Kamar kullum, ni ce tare da ku Dina Balkis Mu'azu, zan jagoranci shirin. Yanzu jirgin ba inda zai sauka sai a filinmu na babban zaure tare da babban baƙonmu wanda muka yi da shi yau ya sake dawowa don ci gaba da hira tare da mu. Ku kasance tare da mu.
Kana da matsayi, ka zama shehun malami mai daraja ta biyu, ko in ce mai hula biyu. Akwai waccan hula ta kimiyya ko akwai kuma wannan hula ta ainihin hanyoyin sadarwa. To ko za ka yi wa bayani ga masu kallon mu waɗannan darajoji guda biyu suke nufi?
To, abinda wannan take nufi shine da hula ta farko, Professor of Science Education and Curriculum Studies. Na same ta ne sakamakon rubuce-rubuce da bincike da na yi akan hanyoyin sadarwa na hanyoyin koyarwa na kimiyya da kuma dai ilimi gaba ɗaya, tun daga lokacin da na fara rubutu 1985 har zuwa wajen kusan 1996. To sai a tattara littattafan gaba ɗaya da makalolin da littattafan da komai, sai a ɗauka sai a kai wa wa'yansu manya-manyan profesoshi da suke, wato za ka iya kiransu dattijojin profesoshi saboda sun manyanta kuma sun tsumu abin. To sai a kai musu a ce, to Allah ku duba wannan ku gani, wai shin abin nan da ya yi daidai ko bai daidai ba?
Haka ne. Na'am.
To da aka karanta aka duba, sai suka dawo sai suka ce wannan ya cancanta a bashi profesa. To kaga hula ta farko kenan.
Na'am, na'am.
Hula ta biyun ai ta samu asali ne daga wannan magana da na fare maka.
Wannan Titin layin da ka ɗauko har aka dire.
Na tahowa, Da na fara bincike-binciken da ƙalubale da ake ta min da shauransu.
Alhamdulillah,
To ni dai ban damu da kalubalen ba, sai na ci gaba da rubutuna, amma ban taba tunanin wai rubutun da nake yi ko muhawarar da muke yi za ta kai ga wata hula ta biyu ba. Ni dai kawai ina da yin rubutu saboda abin yana bani sha'awa, kuma ana samun wani abu na da za a yi wa duniya bayani.
Na'am, na'am, na'am.
To wanda ya fara fahimtar cewa abin da nake yi yana da mahimmanci, wani bature ne ana kiransa Graham Furniss. Graham Furniss wato tsohon dattijan malami ne a jami'ar London, kuma shi ma wato sananne ne gwani a Hausa, dan akan Hausa ya riga ya basa kuma ya yi Hausa rangadadau. Za a yi wani taro a Nairobi, ƙasar Kenya, da take kudancin wato Afirka. Sai ya ce da ni an gayyace shi, amma shi ba zai iya zuwa ba. Amma ya ga alama daga rubuce-rubucen da nake yi ake bubbuga a jarida, irin wannan rubutun ya kamata a je a ce a gabatar a wannan taron, wanda kuma an yi taro ne akan dangantakar hanyoyin sadarwa da jama'a. To kaga mataki na farko kenan da na samu a shekara ta 2004.
To na'am.
Kafin shekara ta 2004 din, a nan jami'ar Bayero sai suka gayyace ni, akwai Department of English, sai suka gayyace ni cewa in zo in musu makala akan duk binciken da na yi akan waɗannan littattafan soyayyan nan. Wai shin jigon soyayya ne kaɗai a cikin littattafan, ko kuwa akwai wasu jigajigai bayan soyayya?
Sun hange shi ta mahangar adabi kenan.
Eh, gaba ɗayan adabin ba. To amma kaga abun mamaki shine ba tsangayar koyon Hausa ba ne Tsangayar koyon Turanci ne.
suka yi wannan gayyata.
Department of English and European Languages.
Na'am, na'am.
Su suka gayyace ni in yi wannan. Su dama wannan tsangayar Hausan ba su damu da abin da nake ba, babu wata alaka da su ta ilimi. Mutane da yawa daga cikin su abokaina ne, so muna dai haɗuwa, amma ba mu taba zama mun wani tattaunawa akan abin da ake yi ba. Sun dai rabu da ni in ci gaba da abun da nake yi. Wanda muke muhawarar da su daga jami'ar Dan Fodiyo ne, da su muke ta wannan muhawarar. Saboda haka Department of English a shekara ta 2001 na gabatar da makalata ta farko akan adabi. Sai kuma ta shekara ta 2004 da na je Kenya, Nairobi, Kenya, na gabatar da ta biyu. To a wannan taron sai muka haɗu da wata baturiya daga Germany. Abun ya bata sha'awa ƙwarai da gaske. Sai ta ce ta gayyace ni in je Jamus saboda in koya wa ɗalibanta wani abu daga cikin wannan binciken da na yi. To daga nan Jamus din, a Jamus din sai na sake samun wata gayyata.
Ɗalibansa dai na Hausa ko kuwa na wani harshe?
A ɗalibansu na Turanci, saboda a lokacin ai su duk abin da aka yi daga wannan lokacin, abin da ya tsallake to ba akan Hausa ba ne, akan ta'ammalin hanyoyin sadarwa ne da kuma yadda ya shafi al'umma.
To na'am, na'am.
Da kuma wato yadda ake kalubalantar marubuta da yadda gwamnati ta shigo take kalubalantar yan fim, duk akan wannan ne. Su ba akan Hausa ba ne, Hausar bata dame su ba, amma abin da ya fi ba su sha'awa shine yaya wayannan hanyoyin sadarwar na canja adabi suka zo suka shiga Afirka, Suka cakuɗa, suka fito da wani irin salo na sarrafa tunani wanda ke babu wayansu mutane da suke yin wannan kamar Hausawa.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To kaji abin da aka yi faru kenan.
To, masha
Saboda haka Germany dai na je wajen sau bakwai. Sannan bayan Germany na je America, nan ma na koyar a wani aji. Sannan an je Ingila, nan ma na yi abubuwa da yawa.
Na'am, na'am.
Sannan sai Morocco, duk dai wurare da yawa na duniya ake ta gayyata, a zo a yi wannan, a zo a yi wannan.
Na'am, na'am.
A shekara 10, daga shekara ta 2004 zuwa shekara kusan zan ce ta 2013 ko kuma ta 14 din ma, ta 2014, sai da na je tararraki a duniya guda 32, inda ake zuwa ake ta ba da makala, ake ta bayanai, ake ta yin abubuwa.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
To wannan ya sa wani zuwa da na yi Germany, bayan na gama gabatar da makala ta, sai na sake ganin wata mace dattijuwa. Sai ta tambaye ni ce, "Ka taba zuwa Poland?" Na ce, "A, ban taba zuwa ba." Sai ta ce, "Gaskiya muna son ka zo Poland zan ka koya wa ɗalibanmu wannan abun."
Wannan ilimin.
Eh, to nan ma ita ma ta zauna ta tsara abin da za ta tsara. A shekara ta 2012 na je Poland, aka bani aji guda biyu, ɗaya da mutane kusan 30, ɗaya kuma da mutane guda biyar ral. To haka dai wata 3 ina koya musu duk dai wannan hanyoyin sadarwa na Bahaushe, na ɗan Afirka, da kuma yadda adabi ya canja, adabi aka sarrafa adabi sakamakon samun hanyoyin sadarwa.
Sadarwa na Bahaushe, na'am.
Bayan na dawo, sai mataimakin shugaban jami'ar, wato vice chancellor, Professor Abubakar Rashid, sai ce da ni, kamata yi ka tattaro duk rubuce-rubucen da kai ka kawo mana a wannan fannin, mu ga yaya za a yi da su.
Na'am, na'am.
To a lokacin rubuce-rubucen da na yi da su sun yi wajen 42. Kuma abin da ake nema ka zama professor, rubutu a je Jami'ar Bayero, guda 15 ake buƙata. To ni ina da guda 43 a wannan fannin.
Masha Allah.
A education, wato fannin ilimi na horarwa, ina da wajen 42. So saboda haka abin ya yi kusan daidai wa daidai kenan.
Na'am.
Saboda haka sai aka tattara duk wannan rubuce-rubucen da na yi, sai aka tura wa profesoshi, amma ba a Najeriya ba, saboda har yanzu a Najeriya profesoshinmu ba su damu da su yi nazarin wa'annan hanyoyin sadarwar da kuma yadda za su shafi jama'a ba. To amma kafin a je ga sakamakon, a shekara ta 2005, bayan na dawo daga Kenya, sai muka haɗu da wato shugaban tsangayar wato hanyoyin sadarwa, horon sadarwa. Ba zan ce aikin jarida ba, saboda ba aikin jarida kaɗai ake a wurin ba, ana koyar da fim misali, kuma fim ba aikin jarida ba ne.
Haka ne.
To saboda haka sai shi mai kula da wurin, wato head of department din, ana kiransa Gausu Ahmad. Gausu Ahmad ya ga takarda da na gabatar a Germany. Ice, ya za a yi ka tsallaka ka je Germany ka gabatar da abu, mu kuma a nan gurin ba mu san da wannan?
Kwarai kuwa. Ana da buƙatar
Saboda haka da Allah ka zo mu ma ka gabatar mana. To shine karo na biyu da na je na gabatar da makala a Jami'ar Bayero akan wannan abu. A wata jami'a ma a Najeriya, ba wata jami'a da suka gayyace ni je in gabatar da wani abu sai wannan Jami'ar Bayero, kuma Department of French, English and European Languages a lokacin, da kuma Department of Mass Communication, saboda shine yake head of Department of Mass Communication.
Na'am, na'am. Na'am.
To bayan na gama, ashe Malam Gausu ya rubuta takarda an kai wa jami'a cewa suna son su ɗauke ni a matsayin malami na wucin gadi a wannan fannin. Shekara ta 2005 kenan. To a wannan shekara ta 2005 din na zama malami na wucin gadi a tsangayar horon jarida ake cewa, amma ba horon jarida ba ne, ba aikin jarida ne kaɗai ba, sai dai a ce horon hanyoyin sadarwa.
Mass communication kenan.
To kafin ma ga a kai ga ma lokacin, akwai malamin su da yake a wurin a da, ana kiransa Professor Mike Egbon. To yana da ɗalibi wanda yake PhD a ƙarƙashinsa. Sai ya ce yana son mu haɗu da ni da shi mu zauna mai wa aiki ɗalibin nan aiki. Saboda haka tun wajen shekara ta wajen alif tun shekara ta 2002 da uku na shigo wannan mass communication.
Na'am, na'am.
A shekara ta 2005 aka bani takardar cewa ni malami ne na wucin gadi. Saboda haka kaga ina wurin a matsayina na malami na wucin gadi.
Na'am, na'am.
Hasali ma kusan duk tafiye-tafiyen da nake ina samun izini ne don saboda ina da takardar da ta nuna cewa ni malami ne a wani ɓangaren. In ba haka ba za a ƙyale ni tafi ba. Ya za a yi mutumin da yake an ɗauke shi professor ne shi a science education, horon malamai, kuma sai a ce yanzu ya tafi yana maganar fim, ko waƙa a wani ɓangare na duniya.
Science, Yana maganar fim, haka ne. Zai zama zai zama bambara kwai. To waɗannan abubuwa dai su suka aka tattara suka zama ka sa Allah ya sa ka zama shehun malami na biyu a wannan fannin.
Yawwa, to shine Sai aka dawo da sakamakon ba. Aka dawo da sakamakon, an aika Ingila, an aika Canada, an aika America.
To bayan watanni 4, 5 zuwa 6 haka, sai sakamako ya dawo.
Na'am. To,
Ba na mantawa, ina cikin lacca, shi vice chancellor ɗina ya yi min waya, ya ce congratulations, yana min murna saboda sakamakon duk nazarce-nazarce da aka yi da kuma wato duba abubuwan da aka yi, ya tabbatar cewa zan iya zama professor na biyu, kuma ni ne na farko a Jami'ar Bayero, wanda kuma ɗaya daga cikin kalilan a Najeriya.
Na'am na'am
Kuma dole ne in bar education dan a lokacin ma ni ne ma mai kula da education, ni ne head of department a science education.
Na'am, na'am,
Dole in bari in koma mass communication.
Na'am, na'am, na'am.
To na bari ran 25 ga watan Afrilu ta shekara ta 2013.
Na'am, na'am.
Na dawo wajen head of department na mass communication, na ce to gashi yanzu na dawo.
Na'am, a wannan bayani da ainihin professor kake mana irin waɗannan nasarori da Allah ya sa aka samu har aka samu waɗannan hula, ko in ce huluna guda biyu muhimmai, ana yawan ganin tasirin abin da kake a cikin harkar fina-finai kuma. Ta yaya aka shigo ta wannan fanni? Ɗaya daga cikinsu shine wannan taro da aka yi na duniya akan fina-finai, aka yi tattara waɗannan bayanai, aka yi conference aka yi wanda ba a taɓa yi ba. To ya hakan abin ya faru?
Lokacin da nake nazari akan marubuta, sai na lura daga cikinsu sun koma fim, marubutan sun koma suna yin fim.
Eh, na'am.
Kuma ɗaya daga cikinsu, Bala Anas Babin Lata, da na yi magana da shi sai ce ai shi duk littafin da ya rubuta, dama ya rubuta shi ne da tunanin zai mai da shi fim. To kaga da suka bar rubutu suka koma fim, dole ne ni ma in koma fim ɗin, saboda da farko ba sana'ar fim ce a gabana ba.
Na'am, na'am.
Abin da yake gabana adabi na marubuta.
Adabi, na'am.
Kuma marubutan da na san su, muke hulɗa da su, muke mu'amala da su, kamar da na gaya maka, sai suka fara mayar da littattafansu, suka mayar da su fim.
Fina-finai ƙwarai ana yin su ba.
Hajiya Balaraba Ramat Yakubu ta yi, Bala Anas Babin Lata, Ado Ahmad Gidan Dabino, Dan Azumi Baba Ce Ɗan Gurasa, Sunusi Shehu, Adamu Muhammad Kwaban Masoyi, duk wayannan marubuta ne wanda daga baya sai suka rikide suka zama yan fim. Saboda haka sai na shigo a sana'ar fim din, ina kallon su, ina bin su, ina ganin abubuwan da suke Ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am. Ana nazartar abubuwan da ake yi gaba ɗaya.
Kwarai. A lokacin su, gaskiyar maganar, littattafan su ne suke mai da su fina-finai. To kuma da Allah ya ba su, da yake suna da basira, sai bayan sun gama mai da wayansu daga cikin littattafan sun zama fina-finai, sai suka fara fito da nasu labaran, wanda ba labaran mane dan a rubuta su ba ne, a'a, dan a yi majigin su ne kai tsaye.
Na'am, na'am.
Ba wai sai an fara rubuta labari na hikaya sannan kuma a mai da shi fim ba, kai tsaye suna rubuta labaran su ne saboda su yi fim. To a haka na riga na shigo ciki, kuma wanda suke ciki, wanda zaka kira dattijawan industry din, da su muka fara haɗuwa, muka ci gaba da nazari da su, muna kallon abubuwan da suke yi. Amma ban fara kallon sana'ar a matsayin abin nazari sosai ba sai da na fargaga cewa akwai tsofaffin fina-finai da kuma a lokacin ma za ka iya kiransu sababbin fina-finai waɗanda suke an ɗora su ne akan doron fina-finan Indiya.
Na'am, na'am.
To wannan shine ya bani sha'awa, saboda duk wanda ya girma a Kano ya san yadda fina-finan Indiya suke da tasiri akan rayuwar yara Kanawa.
Haka ne, haka yake.
Takamaimai fim ɗin Rani Rupmati na tuna da shi, wanda shine ake kiransa fim ɗin Hoti Ho.
Na'am, na'am.
Yadda yake ana ɗaukan waƙoƙin, salon waƙoƙin kamar ina su Cibayya, ina sarki, wane ne wane ne, mun je yaƙi mun dawo, duk dai wannan abubuwan.
Na'am, na'am.
To sai na lura cewa wa'yansu daga cikin fina-finan ɗin an ɗora su ne akan gadon bayan fina-finan Indiya. A wannan lokacin kuma sai wani mutum wai shi Brian Larkin sai ya yi rubutu inda ya nuna kamanceceniya tsakanin tsarin gundarin tsarin ba da labari na Bahaushe a zamani na cikin adabin da muke dubawa da kuma yadda labaran Indiya suke.
Na'am, na'am.
To kaga wannan ne ya fara bani sha'awa, na ce to bari in fara tono wa'annan fina-finai ne na Hausa aka yi su akan doron fim ɗin Indiya.
Akan doron fina-finan Indiya.
To kuma wannan doron fim ɗin Indiya ɗin shine ya nuna abin da ake cewa contraflow. Da mutane sun kalli America a matsayin ita ce abin kallo wajen kwaikwaya. To yanzu sai aka canja alƙiblar, sai aka koma India. Hasali ma wayansu 'yan fim ɗin suna da ra'ayin cewa idan dai ba Indian fim ɗin, fim ɗin India suka ɗauka suka mai da shi Hausa ba, za su taɓa yin nasara ba. Me yasa mutane suke son fim ɗin India? Takamaimai mata ne da yara suke so, saboda soyayya, saboda kishi, saboda rawa da waƙa da sauransu. Sai aka ɗauko wannan jigon, sai aka ɗora su akan fina-finan Hausa. Ta zamanto cewa ko da wani fim na Hausa ba wai an ɗora shi akan gadon bayan wani fim ɗin India ba ne, za ka ga cewa da Indiyancin ne. Yadda ake yin a India ɗin shi suke yi. Kamar da ce da kai, kishi tsakanin mata ko tsakanin maza, rawa da waƙa, soyayya, shikenan jigon. Ba wani fim ɗin India da ya wuce wannan abubuwan. Akwai daraktoci a India wanda suke yi da yare ba Hindu ba, suna yi da kamar da Tamil language.
Kamar su Satyajit Ray.
Na'am.
To su wayannan fina-finan su gaskiya ba rawa ba waƙa, suna da wato kwakwalwar dan adam suke kallo su saka kai dogon tunani.
Na'am.
Amma ragowar commercial indie cinema an yi su ne akan kawai sharholiya.
Mhm. Na'am, na'am, na'am. Ai sharholiya, a yi nishaɗi shi kenan.
Eh, ka ji daɗi, a entertaining ɗinka shi kenan.
Na'am.
Sai ka ga cewa an ɗauko labari mai mahimmanci, labari mai ban tausayi, amma ana cikin yi sai a duro da waƙa.
Mm.
Kuma sun jima suna yin haka.
Sai a shigo. Mm.
Mother India fim ne wanda yake da tausayi, amma dole sai da aka shigo da waƙoƙi a ciki.
Na'am. Mm.
To su ma na Hausa sai suka dinga ɗauka suka yi wannan.
Na'am.
To wannan sai ni ma na canza kyamara ta, sai na komo kan dangantaka tsakanin are-are da ake yi da kuma yadda fina-finan Hausa suka samu.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
To na ci gaba da ɗan nazarce-nazarce na, kwatsam sai aka yi taro a jami'ar Ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am.
Nake jin wajen shekara ta 2000 ne ko ta 2001 aka yi taro akan adabi na zamani.
Mm. Na'am.
Sai aka gayyaci 'yan fim su je. Da suka je wurin, ai ba wanda ya je nake jin sai Malam Ibrahim Mandawari, shi ne kaɗai ya je wannan taron. Da ya je sai ya ce ya dawo wato a cikin tashin hankali.
Mm. Mm.
Saboda a wajen taron banda zagin 'yan fim ba abin da aka dinga yi. Ana nuna 'yan fim su suke gurɓata al'umma, su suke lalata yara, su suke kaza, su suke kaza.
Mm. Mm.
Sai ya samu Ahmad Salihu Alkanawi, wanda yake kuma shi abokin aikina ne, kusan aksari duk bayanan da nake nema akan fina-finai da tarihinsu da Alkanawi da Hafizu Bello su suke taimaka mu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sai ya samu Alkanawi ya ce kamata ya yi mu ma a nan Kano mu zauna mu yi wani taro wanda zai ba wa 'yan fim dama su faɗi nasu ra'ayin, su faɗi fuska, saboda manazarta ne a jami'a, malamai za su zauna su dinga cewa ba a yi daidai ba, ba a yi daidai ba.
Mhm. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Mm. Manazarta ƙwarai, ƙwarai. Mm.
To kamata ya yi su 'yan fim ɗin su ma a ba su dama su zo su faɗi nasu ɓangaren.
Mhm. Na'am.
Saboda haka sai ya roƙi Alkanawi cewa Alkanawi ya zo ya samu jami'a, tunda ke shi Alkanawi a lokacin yana yawan shigowa jami'ar.
Mm.
Sai muka ce, ya ce a zo a same shi ya samu 'yan jami'a ko za su yadda a yi wannan.
Mm.
To magana ta gaskiya, Malam Ibrahim Mandawari shi ya fara kawo tunanin a yi taro akan fina-finai.
Mhm. Na'am. Mm.
So aka tara mu wajen mu 23 da 'yan industry ɗin da 'yan malaman jami'a, aka ga me za a yi, ina mafita.
Mm. Mm.
Sai aka ce ai mafita kaɗai a yi taro, amma ba wai taro ne na mai da martani ba.
Mhm. Mm.
Taro ne na wato a duba ita wannan sana'ar tun daga lokacin da ta fara zuwa yanzu, daga ina take, ina ta nufo, da kuma ina za ta.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
Wane ƙalubale da matsaloli aka fuskanta, kuma ya za a gyara su.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka wannan taron ya kamata a yi, ba wai a ce an yi taro an zazzagi 'yan fim ba kuma bara mu rama ba.
Na'am. Na'am. An mai da an yi raddi ba. Eh, an yi raddi, alhamdulillah.
To a wannan taron, wannan zama na farko da aka yi, sai aka naɗa ni shugaban taro, chairman.
Na'am, na'am, na'am.
To abu dai kiki kika haka dai muka yi ta tallafawa dai har Allah Ubangiji ya sa a shekara ta 2003 muka yi taro akan fina-finan Hausa, wanda ke shine taro na farko da aka taɓa yi akan sana'ar fim a Afirka.
Na'am. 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 Na'am.
Ba a taɓa yi ba ban da mu muka fara.
Na'am, na'am.
Sannan bayan an gama taron an gabatar da makaloli wajen 53.
Na'am.
Kuma duk wannan makalolin an haɗa su, an tattara su, aka fitar da kundi, aka fitar da littafi.
Na'am. Na'am.
Wannan littafin ya zamanto wato zakaran gwajin dafi, saboda babu wani littafi da aka taɓa yi a Afirka da ya nuna yadda film industry ta fito ta taso sai wannan littafin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To bayan wannan littafin muka yi, aka kaddamar da shi, ba mu kaddamar da shi ba saboda magana ta gaskiya mu 'yan jami'a ba mu san a kaddamar da littafi.
Mm.
Saboda in ka ce kaddamar da littafi kana nufin a zo a ce an kira wani babban mutum ya zo ya daga littafi ya ce a matsayinsa na talaka ya ce littafin nan miliyan 1. Mu kuma ba haka muke so ba.
Na'am. Na'am, na'am.
Abin da muke so shine littafin nan gashi an buga shi, kuɗinsa ₦500 ko ₦1,000.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Wanda duk yake son ya siya ya zo ya siya. Maimakon ka zo ka ce ka sai kwafe ɗaya naira miliyan, to ka sai na naira miliyan.
Mm. Mm. Na'am. Littafan gundarinsa kansa, eh, miliyan 1, na'am.
Littattafan ka saye su na naira miliyan 1. Kar ka sai ƙwaya ɗaya miliyan 1.
Eh, na'am.
A'a, ka sai littattafan miliyan 1.
Na'am, na'am, na'am.
Ka san yadda za ka yi da su. Ko ka rarraba, ka rarraba su.
Eh, ba a rarraba su saboda ilimin ya yaɗu.
Yauwa, saboda ba kuɗin mu muke so ba, ilimin muke so.
Yauwa, ilimin da ake, eh, na'am, na'am.
Saboda haka sai muka ce mu ba za mu yi wani ƙaddamarwa ba.
Na'am, na'am.
Abin da za mu yi gabatarwa.
Na'am.
Za mu gabatar da littafi gashi mun yi, ana sai da shi a wajen gidan dabino ₦500, 600.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka je ka siya. Kuma a nan a take a nan wanda zai zo ya siya ya zo ya siya.
Mm. Eh, na'am, na'am, na'am.
Babu wani zancen dan ka zo nan za ka siya shi ƙasa da inda za ka siya shi a waje. Ɗaya ne, ko ka siya a waje ko ka siya a nan ɗaya ne.
Na'am, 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 na'am. Na'am.
So muke mutane su san shi. To tun daga lokacin da aka kafa aka ƙaddamar da wannan littafin, sai kuma shikenan muka ci gaba da ragowar harkokinmu.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah Professor, muna gangarawa saboda wannan ɗaya daga cikin irin tasirin da kai ne a ainihin gwagwarmayar hanyar sadarwa. To jama'a, kamar da muke muku bayani ko muke muku bayani cewa wannan shiri namu na musamman ne a inda muka tattauna da Professor akan al'amura da suka shafi al'amuran yau da kullum, Kuma mun tabbata kun gamsu kuma kun amfana da abin da muka yi. Kamar yadda muka ce, wannan shiri ne na musamman a ɓangare na Babban Zaure cikin shirin da ake gabatarwa a kullum, wato Gari Ya Waye. Saura da me, sai ku biyo mu a wani lokaci gaba sanda za mu sake gayyato muku wani babban bako, ko kuma in Allah ya sa Professor, Allah ya sa ya sake dawo da shi, ma ci gaba da tattaunawa. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ci gaba da tattaunawa kenan tare da Professor Abdalla Uba kuka gani a cikin shirinmu na Babban Zaure. Da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku tare da babban bakonmu Professor Abdalla Uba. To, kamar kullum, yanzu lokaci ne inda za mu tafi wajen mai lafiya Jamila Aliyu a cikin shirinmu na Lafiya Jari. Ku kasance tare da mu don ganin kan me za su tattauna wannan karan tare da likitanta, ko in ce likitanmu, Dr. Askira. Bismillah.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. Shirin namu na yau zai tattauna akan ciwon farfadiya tare da Dr. Muhammad Adamu Askira daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, barka da zuwa.
To, barkanmu dai Hajiya Jamila, masu kallon mu marhaban mu da haɗuwa kuma yau.
Likita, yau muna son mu san menene ciwon farfadiya kuma me ke kawo shi.
To, shi ciwon farfadiya, wato shi jijjiga da mutum yake yi, wasu mutane suke yi domin suna da mishkila a cikin kwakwalwarsu. Kin ga shi yadda Allah ya yi shi bil'adama, shi ƙwaƙwalwa ɗin nan akwai jijiyoyi wanda suka haɗu miliyan billions a cikin kwakwalwan, wanda su suke kawo saƙonni, suke saƙonni yake zuwa daga gaɓoɓi zuwa can, sannan kuma daga can ƙwaƙwalwa saƙonni suke zuwa kuma zuwa gaɓanni. To, abin da yake faruwa shine idan aka samu wani mishkila yadda shi wannan wani gefe a cikin kwakwalwan ko kuma wani wasu gaɓɓai na cikin kwakwalwan suka yi firing, wato firing, wato su suna amfani ne su kwakwalwan, jijiyoyin da suke cikin kwakwalwan da su cell cell na kwakwalwan suna amfani ne kamar yadda electricity, wutan lantarki take tafiya.
Waves kenan.
Eh, kamar yadda wutar lantarki dai take tafiya, to haka yake tafiya, saƙonni haka suke tafiya. To, idan wannan sakonnin suka zo suna ta firing sosai, idan gefen wanda ya kamata ya yi controlling hannu da kafa na dama su ne suke dinga firing sosai, za ki ga hannu da kafan suna ta jijjiga. Idan ma fuskan gefen fuska ne, za ki ga gefen fuska, in tattaune ne ma za ki ga tattaune. To, abin da yake faruwa kenan. To, shi ciwon farfadiya yakan yi ko yakan faru ga mutane a cikin al'umma gaba ɗaya, kamar a ce 2%, 2, kashi 2 a cikin 100 na al'umma suke samun barazanan ciwon farfadiya.
Ba yawa kenan.
Eh, kashi 2, ai kashi 2 a cikin al'umma gaba ɗaya babban kashi ne. Yanzu a ce mutane miliyan 100, to kin ga miliyan 2, miliyan 2 ai ba ƙarami ba ne. To idan aka ce an kalle shi a duniya gaba ɗaya, to kin gani a ce mutane biliyan 6, to kin ga wannan babban namba ne wanda suke da wannan barazanan su kamuwa da ciwon farfadiya. Ko da yake shi ciwon farfadiya, abin da yake kawo shi zai iya zamana wani ciwo ne a cikin ƙwaƙwalwa, ko kuma zai iya zamana a'a gada ne mai shi yayi. To, wanda ciwo ne a cikin ƙwaƙwalwa akan magance shi, wato kamar ko mutum ya taɓa samun rauni sai ya samu mishkila, ciwo aka yi hatsari ya buga kanshi, ko wani ya buge shi da wani abu a kanshi ya samu ya warke, amma kwakwalwan gefen nan ya samu matsala, kin ga zai iya kawo ciwon farfadiya, wato ya dinga jijjiga ɗin nan so ɗaya, so biyu, so uku ko so huɗu kafin nan za a kira shi ciwon farfadiya. Don ka yi so ɗaya a rayuwa ba a cewa mutum yana da ciwon farfadiya, sai ka kuma yi, ka sake yi, ya maimaitu, shine ake cewa ciwon farfadiya. Sa'annan kuma zai yiwu kwayan cututtuka ne da mutum ya sadu da cuta, kamar cutar TB takan taru a ƙwaƙwalwa, ita ma za ta iya ta sa mutum ya samu wannan farfadiya. Ko jeji, idan mutum yana da ciwon jeji a wani wuri a jikin shi, sai ya zamana ya zo ya shiga cikin kwakwalwan, zai taru a wani gefe a kwakwalwan ya sa shi yana farfadiya. Sa'annan idan mutum ya samu ciwon ƙwayoyin cuta banda na TB, akwai toxoplasmosis, shi ma kan taru a cikin ƙwaƙwalwa, ko kuma ƙwayoyin tapeworms da sauransu wanda suke iya taruwa a cikin ƙwaƙwalwa, su ma za su iya sa mutum ya samu farfadiya. Sa'annan.
Shi farfaɗiya an kasa shi kashi-kashi. Akwai wanda ake cewa partial, akwai wanda ake kiran generalized. Partial wato za ki ga gefe ɗaya ne ko hannu ɗaya zai na farfaɗiyan da guda ɗaya. Sannan generalized kuma dukkan jiki, duk jiki.
Duk jiki ne ke jijjiga.
Yawwa, jiki duk gaba ɗaya zai na jijjiga. To shi wanda gaba ɗaya jiki yana jijjiga, shi dama galibi akan same shi, abin da yake kawo shi kamar gada ake yi. Shi wannan partial ɗin shine wanda wani abu ne faru a wani gefe a cikin kwakwalwan, ko ciwo aka taɓa ji, ko kuma wani cuta ne, ko wani abu da ya samu mishkila a cikin kwakwalwan wanda yake sa mutum yake samun wannan jijjigan gefe ɗaya na jikin shi, in dai partial ɗin ne. Kuma ita partial ɗin, wanda idan partial ne, shine wanda mutum idan yana yin shi yana ba da wahala wurin magance shi, shi wannan partial ɗin.
Wanda shine wanda aka gada?
Eh, a'a, wanda aka gadan shi kamar generalized, yawwa, shi bai da miskilan abin nan.
Shine ba
Sannan shi generalized ɗin, akwai wanda generalized gaba ɗaya jiki yana abin nan. Sannan akwai wanda ya fi kuma faruwa a cikin yara, shi ana kiran shi absence. Shi generalized ne absence. Kawai yaro zaki ga ya tsaya gum yana kallo a makaranta. Normally wanda suke iya zuwa faɗa, malami ne zai zo ce wannan yaron baya gane abu sosai. Daga kama shekara 2 zuwa shekara 10 sai ga kuma ya bar yaron. Zaki ga yaro yana tsaye haka, ko kuma yana kikkifta idanun shi, ko kuma zaki ga yana ta shan bakin shi, amma baya cikin hayyacin shi kamar na sakan 30 ko na minti guda. Kwata-kwata duk abin da kake faɗa mishi ya yanke. Daga nan sai to sai sa yaro sai ki ga a makaranta baya Yawwa, bai da ƙoƙari a makaranta, because malami ya fara koyar da kai sai ka fita gaba ɗaya, sai hankalin ya tafi gaba ɗaya, sai ki ga ya kwara ido gum, daga nan sai ya sake dawowa.
Ba shi da fahimta.
Wayansu yara sai ga gida ana ta musu duka, ana musu, ana ga kamar da gangan suke yi, ashe ga abin da yake damun su. Malami ne ma zai fara faɗa iyaye don yaron baya ƙoƙari, ashe farfaɗiya yake da shi. To irin wannan yaro bayan ya kai shekara 10 sai ki ga ya daina ta. Shi wannan yawancin shi a yara yake.
To shi ana iya rabuwa da shi kwata-kwata ko kuwa?
Eh, shine ai idan yaro yana girma, kamar wannan absent seizure, yaro yana girma yana kai kamar shekara 10 zuwa sama, za ki ga ya daina ta, ya daina ta ma da kanshi, galibi ma dainawa suke.
To akwai maganinta?
Eh, generally shi farfaɗiya gaba ɗaya ai abin da ake yi shine idan aka ga mutum yana tattare da wannan barazanan farfaɗiya, wato ya jijjiga yanzu ya sake jijjiga, jijjiga tana zuwa mishi, sai a duba a gani menene yake sa shi yana yin jijjiga. Wani shaka ne, in ya ji kanshin wani abu sai ya sa shi ya jijjiga. Wani rashin samun hutu, bacci mai kyau ya sa shi ya jijjiga. Wani kuma a'a, stress, wato aiki ya mishi yawa, sai ya sa shi ya jijjiga. Kin gane?
To likita, akwai wani abu da na gani wata rana. Akwai wata yarinya ƙarama ce. Babanta yana da doki, yakan yawan ɗora ta akan doki. Duk sanda aka ɗora ta akan dokin nan, wani lokacin kan a sako da ita, wani lokacin tana kai zaka ga ta faɗo ta fara. Amma a lokacin sai ake cewa ai aljanu ne.
A to ai dama galibi cewa ake aljanu ne. Ita wannan hawan dokin da take yi yana sa ta ta ji tsoro. Fright kenan. Tsoro ne ke firgita ne ke sa ya tada mata shi. Wani wasu kara daga sun ji karan abu, sound haka ko music ne, idan suka ji kara yadda ba su so shi ba sai sa su fara jijjiga wanda suke farfadiya. Sai sa idan aka gane kan cewa ga abin da yake sa mutum yana jijjiga, sai a ƙoƙari a ga an kare shi daga wannan abun. Sa'an nan kuma galibi tun da ana cewa shi farfadiya ai aljani ne suke taɓa mutum.
Yawanci.
Eh, yawanci ake cewa za ce iskokai ne, a'a aljani ne, a'a me ake cewa, akwai wani terminology da ake amfani da shi da Hausa akan da yana nuna kan cewa aljani ne suke sa mutum yake wannan farfadiyan. Amma galibi idan akwai abu ne a ƙwaƙwalwa wanda ya sa mutum yake yi, in cuta ne, ƙwayoyin cuta ne, aka ba da maganin ƙwayoyin cutar nan kamar ko na TB, idan ya tafi kinga zai daina. Na toxoplasmosis ɗin ma idan aka bayar zai daina. Sa'an nan abin da ake duba shine idan wannan farfadiyan ya zamana yana yi ba na wai wani cuta ne kawo shi ba wanda za ka magance cutan ba, ana iya ba da magani wanda shi maganin idan aka bayar yakan rage yawan yin farfadiyan.
Ƙarfin
Kin ga wani sai ya yi sau biyu sau uku a rana, wani sau biyu a sati, to sai a sa shi akwai magunguna da ake bayarwa.
To wane ƙalubale suke fuskanta?
Ai shi mutumin da yake da farfadiya akwai abubuwa da yawa dole wanda sai an hana shi.
Don
Kin ga na fari, mutum mai farfadiya ba za a bar shi ya tafiya shi kaɗai ba. Domin zai iya yi farfadiyan nan shi kaɗai a wani wuri kuma ya ji ciwo ko ya ji wa kanshi rauni. Ba za a yadda yana hawan bishiya ba, kamar doki nan da ake ɗora wannan yarinyar da an san tana da farfadiya, bai cancanta ba. Tana kan doki farfadiya zai bugo ta sai kasa. Idan ta faɗi kuma za ta iya jin rauni ko za ta iya ma rasa rayuwanta. So ba zai hau doki ba, ba zai hau keke ba, ba zai hau babur ba, ba zai tuka mota ba. Sa'an nan wanda yake da farfadiya ba zai shiga ruwa, kogi ko swimming pool ya je yana wanka ba. Don a wurin idan ta buge shi sai yaya? Kin gani? Daga wannan sai sanadiyan karan kwanan shi. Sa'an nan shi mutumin da yake da farfadiya ba zai zo gurin da ake dafa abinci ko kuma ya zo yana dafa abinci ba. Don zai iya farfadiyan a lokacin ya buge shi ya faɗa cikin wuta.
Akwai wacce ta yi nima na ga ta faɗa wuta.
Yawwa, ya faɗa cikin wuta. To ko kuma ya je bakin rijiya. Kin ga wannan farfadiya za ta zo sai ya faɗa cikin rijiya.
Haka ne.
To wayannan duka dole ne a kiyaye mutumin mai wannan su ne kalubalen da suke tattare da mutumin da yake da farfadiya. Amma abu ɗaya da nake so mutane su fahimta shine shi farfadiyan nan, mutumin da yake da farfadiya ba wai yana da, in ba dai wanda aka haife shi yana da wani mishkila a cikin kwakwalwan shi, an haife shi kwakwalwan tana da mishkila wanda yake sa shi ya yi farfadiya ba. Mutumin da yake da farfadiya ai lokacin da baya farfadiyan yana nan lafiyan shi.
Haka ne.
Eh, lafiyan shi kalau, tunanin shi mai kyau, zai iya yi duk wani abin da kowa yake, duk abin da muke yi zai iya yi. Sai lokacin da farfadiyan nan ta buge shi shine lokacin da abin zai abin nan, so zai iya zuwa aiki. So abin da muke so shine muna son ma'aikata a wurin ma'aikata kar a nuna bambanci wai don mutum yana da farfadiya ce a'a shi ba za a bashi abin nan ba, sai ya sake depressing ɗin shi. Domin shi mutum mai yawwa, kai kana nan babban mutum kuma kana ga farfadiya yana buga ka, mutane sai suna tunanin maka iska ne ko wannan ai yana da aljanai.
Ciwon ya tashi.
To kin gani in ba dai ku ma'aikata da 'yan uwa kun nuna mishi goyon baya ba, sai ki ga zai yi withdrawing daga wurin ku, zai ja baya daga mutane, sa'an nan zai shiga cikin damuwa. Abubuwan da ya kamata ya yi ba zai ci.
To idan ciwon ya tashi yakan yi kimanin minti nawa? An ce mutum yana fita daga hayyacinsa.
Eh,
To yakan yi kimanin minti nawa ko awa nawa kafin ya dawo hayyacinsa?
a galibi shi farfadiyan lokacin da mutum zai yi farfadiyan baya wuce minti 1 zuwa minti 5 ai.
To in ya wuce haka fa?
Minti 1 zuwa minti 5 zuwa minti 10 in yayi tsanani. Yana kwance a wurin nan. To lokacin da ya gama, kin gani wasu suna fitsari, wasu suna ma ba haya lokacin yayin da suke wannan za su cicciji bakinsu. Kin gane? Sa'an nan za su iya in rigansu matsatse ne zai iya matse su ya shake su. To abin da kai za ka yi kai da kake wurin idan ka gani sai ka tabbata mutumin idan yana yi ka sa shi daidai wurin da ba zai ji rauni ba. Ka gyara shi inda ba zai ji rauni ba. In ka riƙe shi sai ka kwantar da shi inda ba zai ji rauni ba. Sa'an nan kuma in rigan shi mai matsi ne kai ƙoƙari ka ciccire mishi yadda ba zai shake shi ba. Sa'an nan sai kai ƙoƙari ka sa mishi abu dai wanda zai hana shi tauna harshen shi. Don eh, to abin da yake ya sauƙaƙa dai.
Kamar me? Kamar cokali ko
Waƴansu mutane suna sa cokali, amma in za ka sa cokalin kuma ba za ka sa yadda kuma zai tauna ya lalata mishi haƙwaran shi ba. Kawai dai za ka yi ƙoƙari ne da yadda ba zai tauna hannunka ba kai ba. Don idan ka je in baka abun nan ba, in dai baka iya ba kar ka ma damu kanka sai ka wani abun nan. Ka bar shi da kanshi ma zai abun nan, zai zai dawo, yawwa.
Zai dawo daidai.
Sai daga nan za ki ga sun gaji sai bacci. Galibinsu bacci za su yi don sun gaji, domin duk muscles na jikin sun ƙaƙƙame. Daga nan bacci za su yi. To idan suka yi bacci za su huta, wani baya kai, wani zai iya kwana yana bacci. Wani kuma baya kai, zai yi kamar awa 1 awa 2 sai ya tashi. Kawai dai abin da ya fi dacewa shine a identify wannan mutumin ne yana da farfadiya, sa'an nan kuma ko ina zai je ya tabbata ana tafiya tattare da wani.
To in suka dawo hayyacinsu suna iya sanin me suka yi su yi wa mutum bayani?
A'a, galibi manta suke ai, ba sa cikin, ba su sani ba. Shi farfadiya kamar generalized ɗin galibi shi wanda yake yi bai san ma abun nan ba, ya fita hayyacin shi, bai san ma abin ya faru ba. Sai na focal ɗin, focal ɗin guda biyu ne, akwai complex akwai partial. To shi wannan partial abun nan simple partial ɗin to shi ne wanda idan yana yi da hannun shi zai iya gane kan cewa ma yana cikin hayyacin shi zai faru. Amma generalized ɗin da kuma ita complex partial ɗin ko kuma partial with generalized, zai fara a gefe ɗaya sai ya zo yayi gaba ɗaya. Ko kuma wanda yake gaba ɗaya wannan yana fita hayyacin shi ba zai ma sani ba. In ka faɗa mishi ma abu ya faru kaza ba zai sani ba.
To kamar tana samun mutum yana yin me ita yana yin kamar sau nawa a rana ko a sati ko a wata?
Eh, ya danganta da threshold ɗin shi. Threshold ɗin shi shine yaya dauriyan kwakwalwan ga ita wannan abin da yake triggering, abin da yake tsokano a wurin shi. Wani na ce miki shaka ne, wani kuma ƙara ne ko kuma haske. To idan wannan ko kuma rashin bacci. To daga wannan abin ya faru da kai sau da yawa a rana, sau da yawa za ka yi.
A ranar za ka iya yi.
Yawwa. So wani kuma shi zai iya yi sau ɗaya a sati.
Ko mutum ya sha ma an bashi magani ya sha?
To shi sa ai abin da ake so shine idan mutum aka fahimta yana da wannan farfaɗiyan, in ya zo asibiti akwai magungunan da ake bayarwa. Wanda aka gane cewa kwayan cuta ne, wanda na ce miki in dai wani abu ne ya kawo ana magance wannan abun, shi kenan ya rabu da shi. Wanda kuma a'a, shi an gane wannan farfaɗiyar ga maganin da ya dace da shi yana sha, za a ba shi magani kuma sai a ce mishi yana dawowa bayan kowane lokaci haka. Likita zai ce mishi yana dawowa ya ci gaba da karɓar magungunan shi. Magungunan galibin su magunguna ne wanda ake sha na haɗiya wanda ake bayarwa. So wannan magungunan suna da illolinsu. So dole za ka na zuwa ana duba a ga kan cewa illoli, wato side effect na magungunan. Ana duba a ga kan cewa ba ka yi developing side effect ba.
To magungunan ya suke?
Wanda suke
Dan an ce wani lokacin magungunan wai ɗaya suke da wanda ake ba mahaukata.
Eh, to ba hauka ba ne ai shi farfaɗiya. Sannan shi magani, ai don an ce magani ana ba wa mai wanda suke da cutar taɓuwar hankali bai saɓa wa ba da shi ma wani wanda zai amfane shi ba. Don ba wai ya nuna mai shi kuma yana da hauka ba ne. A'a, bai nuna haka ba. Galibi magunguna ma an yi magani don wani abu ne sai kuma a ga yana da amfani a wani abun kuma sai a bayar. Kamar maganin da ake bayarwa HIV, an yi shi don hepatitis ne dama, lamivudine. To kuma sai a ga yana da amfani ga HIV. Kin ga za a ba da shi. To haka ne yadda abun yake. Galibi magunguna ba wai an yi su primary don wannan cutan ba ne. But ba wai ya nuna mutum yana da hauka ba ne. Kuma ba haka ba ne magana. Wai a ce maganin masu hauka ake bawa, a'a, ba shi ba ne. Shi wannan magungunan da ake bayarwa na abu ne daban. Amma da yake abu ne na ƙwaƙwalwa, dama ƙwaƙwalwa ne yake firing. To ai dole za ka ga abin da zai amfani akan kwakwalwan don ya hana shi firing ko kuma ya hana shi haukan duka iri ɗaya ne.
Eh, haka.
Yawwa, ba wai mutum yana da hauka ba ne don ana ba da magani. To shi maganin idan aka ba da shi, abin da yake zai sa wannan shi kwakwalwan ya daina harbawa sosai ko gefen kwakwalwan ya daina wannan harbawan da yake kawo wannan farfaɗiyan. To shi mutum idan ana ba shi wannan maganin ana so yana dawowa. Ana duba a gani ya dai maganin yake. Don ba a so a dinga ba mutum magunguna da yawa.
Yana aiki ko baya.
Kin gane ko? Yawwa, kuma na faɗa miki wannan abun yana cikin family ne. Galibi su wanda suke da ana gadon shi ne.
Eh, shi ma ana gadon shi.
To inda ake samun ƙalubale shine dama mata mai ciki. To mata wanda ta zo za ta yi ciki tana shan maganin nan fa. To shi maganin kin ga shi kuma abin da yake faruwa yana kawo lahani ma yaron ciki ai. To abin da ake so shine mata za ta ci gaba da shan magani, za a duba ga wani magani ne ya dace mata, ba ta samun farfaɗiya. Sannan kuma za ana ba ta wasu magungunan da za ta sha da wanda zai kare yaron.
Da zai kare jaririn.
Don galibi abin da yara suke samu in ana shan maganin farfaɗiya shine baki a rabe. Za ki ga yaro mai baki a rabe ko haƙwara sun datse ɗin nan, ko kuma ki ga bayan su akwai wani ciwo a baya haka ya ɗan kumbura. To irin wannan ana ba da folic acid. To shi folic acid ɗin zai kare yaron daga samun wannan. Amma ba wai za a ce matan ta daina shan maganinta ba, domin farfaɗiyan shi ma ai ba zai bar maman da yaron ba gaba ɗaya idan tana da ciki.
Sha ba.
Sa'an nan kuma mata mai ba da ciki, mai ba da nono, idan tana shayarwa, shi ma idan aka ga kan cewa yaron in yana shan nonon, nonon in ba dai yana fita hayyacin shi yana sa shi bacci ko ya hana shi shan nono ba, ba wani abu ba ne, yaro zai ci gaba da shan nonon shi. To inda dama ƙalubale da ake samu wurin ba mace mai ciki wannan magunguna. Amma galibi idan mutum yana shan maganin, akwai yadda ake kai wani lokaci da ake iya ma sai a sayar da magani. Amma kafin akwai ƙa'idodin da za a bi kafin a sayar da ba da magani. Kuma a cikin ƙa'idodin shine a ga mutum ya yi kamar wata 6
Yana sha bai tsaya ba.
yana sha ba wani farfaɗiya. Aka gani ok, to daga nan sai a ɗan rage magunguna. Aka ga ya shekara 2 yana shan magani, ya yi shekara 2 bai yi farfaɗiya ba, to likitanka zai iya ganin menene ya kamata a yi, menene ya kamata a cire a cikin magungunan.
Ciwon bai tashi ba.
Domin ya nuna kan cewa wannan an samu abun nan ɗin shi, an samu kan wannan ciwon kenan. Amma bai kamata mutum shi da kanshi ya fara shan magani ya ce zai daina ba. A'a, shi maganin ne ya hana farfaɗiyan ai. To likitanka ne zai san yaushe ne ya kamata ka daina sha Kuma likitan ka dai zai san wani magani za a canza ko kuma wani magani za a rage.
To wane shawarwari za ka ba masu ciwon da masu kallon mu na gida?
Eh to, gaskiya shi ciwon farfaɗiya ba iska ba ne, ba aljani ba ne, ba kuma wai ya nuna mutumin yana da taɓuwar hankali ba ne, kuma bai nuna mai shi ba zai iya yin abin da mu muke yi ba. Mu da muke lafiyan mu za mu iya, shi zai iya yi. Amma shawarar da nake bayarwa shine mutum ya samu yana shan magungunan shi kuma yana dawowa wurin likita. Sa'an nan abubuwan da aka faɗa mishi ya ƙoƙari ya kiyaye, kamar girki wurin wuta, hawan doki, hawan keke, hawan babur, tuka mota. Idan ba likita ne daga baya suka yi certifying ɗinka ka yi ba, sun ga level na improvement a wurin shan maganin ka ba, don Allah mai shi ya bi wayannan ka'idojin don ya kare kanshi kuma ya kare iyalin shi.
To likita, mun gode. To masu kallon mu, ga lokaci ya kawo kai. Da fatan masu kallon mu sun ji shawarwarin da likita ya faɗa akan ciwon farfaɗiya. Cewa ciwon farfaɗiya ba ciwo ba ne da kamar ake cewa ciwon aljanu ne ko kuma iskokai. Ciwo ne wanda wani abu in ya shafi ƙwaƙwalwa. Ya kamata duk mai wannan ciwon ya yi ƙoƙari ya je asibiti don ganin likita don ya samu magani. Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗu a wani shirin. Likita.
To Jamila, alhamdulillah, sai Allah ya kara sada masu kallon mu, masu salam.
Babban likita kuka gani kenan, Dr. Askira, inda ya mana bayani. Da fatan an gamsu. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don ku ƙara ganin wani faɗakarwa ko kuma ƙara bayani da dokta zai muku. Yanzu lokaci ne, masu kallon mu, da za mu je mu ɗan huta na takaitaccen lokaci. Kullum ina horon ku da ku dawo ku zauna a akwatunan talabijin ɗinku don ku ga me za mu kawo muku. Sai mun dawo.